الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 7 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 10, 2020 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 172 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 236, ko kuma yau za mu tashi aya ta 236, faɗin Allah ta'ala: la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah ta'ala ya ce: la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida ومتئوهن على الموسئ قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Wannan ayar, bayan Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyin da suka gabata an kammala bayani akan abin da ya shafi takaba da kuma iddar mai takaba da hukunce-hukuncen abin da ya shafi takaba, sai aka biyo bayan wannan da bayani akan wato wani sashi na hukunce-hukuncen da yake da alaka da matar da aka sake ta kafin a kwanta aure da ita, matar da aka sake ta kafin ta tare a gidan mijinta, sawa'un an ambaci sadakin da za a bata ko ba a ambaci sadaki ba, amma dai an ɗaura aure. To sai Allah ta'ala ya bayyana a cikin ayoyin da za su biyo baya wannan ayar da wadda take binta, Allah zai bayani akan hukuncin wato matar da aka sake ta kafin ta tare, tsakanin wadda ba a yanka mata sadaki ba da kuma wacce aka yanka mata sadaki. To sai Allah ya fara bayani akan wacce ba a yanka mata sadaki ba. Yace: la junaha alaikum, babu laifi akan ku, in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, wato a lokacin da a yayin da baku sadu da su ba, ko kuma wato ma lam tamassuhunna, idan baku sadu da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma baku yanka musu farali na sadaki ba, babu laifi ku sake su a wannan halin. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da auren ɗanɗano, lamma naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tazawwuj lima'ana adh-dhawq wa qada'i shahwa, lokacin da annabi yayi hani game da yin aure da ma'ana ta ɗanɗana, wato ɗanɗano irin aure saki ɗin nan, domin kawai mutum ya biya buƙatar sha'awarsa ba da nufin zama da matar ba, manzo Allah ya hani game da wannan, ya kuma yi umarni game da yin aure, wa amara bit tazawwuj li talab al isma, annabi yayi umarni a yi aure domin a samu katangance kai daga fadawa wato zunubi na zina, waltimasi thawabillah, a yi aure kuma domin neman lada, ladan Allah, domin aure ibada ne, wa qasdi dawami suhba, Ya kuma yi umarni a yi aure da manufar a dawwamar da zamantakewar aure, wato dindindin. To lokacin da manzo Allah ya yi umarni, ya yi hani game da irin wancan auren, to sai ya fada, ya ce waqa fi nufusil mu'minin, sai wani abu ya fada a cikin zakatan mu'minai, anna man tallaqa qabla al-bina, cewa wanda ya aure mace ya sake ta kafin ta tare, qad waqa juz'an min hadha al-makruh, to kamar ya fada wani sashi na wannan abin da aka karhanta ne, kamar ya aura ya saki tun kafin ta tare. To sai suka ji tsoron yin hakan, ko cikin yin hakan akwai laifi. Yace fa nazalatil aya, sai aya ta sauka, rafi'atul lil jinah fi dhalik, sai aya ta sauka rafi'atul lil janah fi dhalik, tana mai ɗauke laifi akan yin hakan, cewa ba laifi mutum zai iya sakin mace bayan ya aure ta kafin ta tare, amma idza kana aslun nikah ala al-qasd ala al-maqsid al-hasan, idan har auren asali an yi shi ne akan manufa wacce take mai kyau, daga baya kuma wani abu ya bayyana wanda na yana ganin ba zai iya yin wannan auren ba, ba zai barta ta tare ba, ya hango wasu abubuwa da yake ganin yin hakan akwai matsala, to ba laifi yana iya sakinta, matuƙar ya hango akwai matsala wajen yin auren, matsala daga gare shi ko kuma daga gare ta. Amma ba wai ya zama ya aure ta da nufin irin aure saki ɗin nan, ko ya ga ta burge shi kawai ya aure ta domin kwana 2 ya sake ta, wannan bai dace ba da shari'a. Akwai hadisai da suka zo akan hani game da irin wannan aure, auren aure saki ko kuma auren ɗanɗano za mu kira shi. Akwai hadisan da suka zo akan wannan, amma hadisan suna da rauni. Daga ciki akwai hadisan da Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Kabir da kuma Al-Awsat da kuma Imam Al-Bazzar, duka sun ruwaito shi, wanda suke cewa manzo Allah yana cewa inna Allah la yuhibbu adh-dhawaqin wadh-dhawaqat, Allah baya son masu auren ɗanɗano maza ko mata. Mace zama kawai za ta auri namiji ne dan ta ɗanɗane shi ta rabu da shi kuma ta auri wani, ko namiji wanda yake yin wannan. A wata ruwaya la'ana Allahu adh-dhawaqin wadh-dhawaqat, Allah ya la'anci masu auren ɗanɗano maza da mata. To wannan ruwayoyin an yi su daga wasu daga Abi Musa al-Ash'ari, wasu daga Ubada bin Samit, amma hadisin duka ruwayoyi ne masu rauni, ba wata ruwaya da ta inganta akan wannan. In ka duba silsilatul abin nan da'iful jami' na Albani, duka ya raunana wa'annan ruwayoyin da sauran littattafansa. Da haka ruwayoyin dai ba su inganta ba. Sai dai a baya in ba manta ba mun ambaci haramcin yin saki ba gaira ba saba, mace ta nemi miji ya sake ta ba tare da wani dalili ba haramun ne. Har manzo Allah yana cewa duk matar da ta nemi miji ya sake ta ba tare da wani kwakwaran dalili ba, to haramun ne a gare ta ta shaki kanshin aljanna. To wannan ta ɓangaren namiji ma, mijin da zai saki mace ba tare da wani dalili ba, malaman su yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce makaruhi ne, makaruhi ne yin hakan, wasu kuma suka kai shi matsayi na haramci, cewa haramun ne miji kawai ya saki mace ba tare da wani dalili ba. Wanda za ka samu da yawa daga cikin malamai sun rinjayar da wannan, cewa baya halatta kawai mutum ya saki mace ba wani dalili, saboda abin da zai biyo baya na matsalolin saki. Shi saki dama ana son a yi shi kamar da muka bayyana a baya, idan ya zama ba wata mafita sai shi din, shi din ne kawai mafita, to a lokacin ne yake halatta a yi shi. A Sheikh Usaimin rahimahullahu ta'ala yana faɗa a cikin Liqa'u Babil Maftuh, yana cewa al-aslu fi talaq annahu makruh, asali a cikin abin da ya shafi saki ya ce makruhi ne. Walau qila al-aslu annahu mahramun lace lam yab'ud, inda za a ce ma haramun ne, wannan bai nesa da daidai ba. Ma'ana ko da an ce haramun din ne, to wannan dalilai za su iya tabbatar da haka. Da haka baya halatta a ko da wa'annan dalilan ba su inganta ba, to baya halatta kawai mutum ya yi aure da nufin kawai ya ɗanɗani matar ya sake ta, ko da babu wani dalili a hakan, ko da ba wani dalili da ya inganta akan wannan, to wannan yana nuna cewa ba daidai ba ne. To sahabbai sun fahimci hakan, to shi yasa sai suke ganin kamar idan mutum ya auri mace kafin ta tare, sai kuma yake ganin ba zai iya zama da ita ba, to zai iya sakinta ko ba zai iya sakinta ba, shi in ya sake ta akwai laifi? To sai Allah ta'ala ya nuna musu cewa babu laifi akan wannan, matuƙar wata maslaha ce ya hango ko wata matsala wadda za ta iya sawa auren ba zai yiwu ba, to ba laifi zai iya sakinta a wannan halin. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku, ai la ithma alaikum, ba zunubi, ba laifi akan ku, in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna, idan har kuka saki mata kafin ku sadu da su. Nan malaman larabci na li'irabi sun yi saɓani Wajen wato li'irabin wannan maɗin, kalmar maɗin, malam tamassuhunna, maɗin nan, wasu daga cikin malaman Larabci suka ce maɗin masdariya ce zarfiya, ma ce masdariya zarfiya, ay muddatu dawami adami masikum lahun, ba laifi ku sake su a tazaran, wato a tsawon lokacin da ba ku sadu da su ba, ya zama maɗin ce zarfiya. Wasu kuma daga ciki suka ce a'a, ma inna maɗin nan shartiya ce, ma ce shartiya. Suka ce fa huwa min babi dukhuli sharti ala shart, wannan babi ne na shigar sharaɗi cikin sharaɗi, wani sharaɗi ya shiga wani. Ay la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa in lam tamassuhunna, babu laifi akan ku idan kuka saki mata idan ba ku sadu da su ba, idan ba ku tare da su ba. Wanda wannan yana zuwa a lugar Larabci a wurare da yawa, ba laifi ba ne a Larabci sharaɗi ya shiga sharaɗi, ya kasance a shartu thani shartan fil awwal, ya zama sharaɗi na biyu shine sharaɗi akan sharaɗin farko, sai an samu sharaɗi na biyun sannan sharaɗin farko ya tabbata. Wannan ba matsala ba ne a Larabci. Allah ta'ala yana cewa falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Falaula in, kaga nan shartiyya ce, in ce shartiyya, falaula in kuntum ghayra madinin, ya ce tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kaga nan sharadi na farko sai wato sai ya shiga cikin na biyu, kaga nan shartun ne fi shart. Wani mai hikima yake cewa in tastaghisu bina in tuz'aru tajidu minna ma'aqila idhin dhanaha karam. Yana cewa in tastaghisu bina, in har za ku nemi agaji da mu, in tuz'aru, in har kuka shiga cikin wani hali na tsoro, kaga sai sa sharaɗi cikin sharaɗi. In tastaghisu bina, idan har kuka nemi agajin mu, sai ce in tuz'aru, idan kuka shiga halin tsoro, ga sharaɗi cikin sharaɗi, to tajidu minna ma'aqila idhin zana hakaram, to za ku samu wato mafaka daga gare mu, mafaka ta izza wanda kuma adanta karamci ne. Haka a Larabci ba laifi sharaɗi yana iya shiga sharaɗi, amma a duk lokacin da sharaɗi ya shiga cikin sharaɗi, to sharaɗi na biyu shine sharaɗi akan sharaɗin farko. Athani shartan fil awwal, sharaɗi na biyu shine yake zama sharaɗi akan sharaɗin farko idan hakan ta faru. Da haka a nan sai mu ce ma ɗin shartiyya ce, sai zama yadda zaka kaddara maganar la junaha alaikum in tallaqtum an-nisaa in lam tamassuhunna, babu laifi akan ku idan kuka saki mata idan har ba ku sadu da su ba. Ma'ana idan kuka sake su ba tare da kun shafe su babu laifi. To sai zama da waccan ma'anar ta farkon da ta biyun duka ɗaya ne, saɓanin kawai ta ɓangaren abin da ya shafi li'irabi ne, amma wajen ma'ana duka ma'ana ɗaya suke bayarwa. Allah ta'ala yake cewa malam tamassuhunna, kalmar tamassuhunna ita ma ta zo da kira'o'i guda biyu. Akwai kira'at tumassuhunna wanda ita ce kira'ar Hamza da Khalaf da Alkisa'i, duka sun karanta da tumassuhunna, wanda dukkaninsu zaka ga kusan ma'anansu ɗaya ne. Abinda ake nufi da almasu a nan shine jima'i, saduwar aure, shi ake nufi da almasu, ba wai shafa kawai ta jiki ba. Kowace kira'a daga cikin kira'o'in guda biyu kira'a ce tabbatacciya. Idan mun ɗauki kira'a tumasuhunna, to wannan sai kasance almasisu ɗin minal janibai ne, an kalli shafar ta ɓangarori guda biyu, ɓangaren mijin da ɓangaren matar, domin kowanne daga miji da mata idan aka zo saduwa kowa yana shafar wani, kowa yana mu'amala da wani. To shi yasa sai aka kalli ɓangarorin duka biyu, sai aka yi amfani da musayar shafa, wato musayar saduwa da juna, yadda yake saduwa da ita haka ita ma take ainihin saduwa da shi. To suka aka kalli wannan janibin sai wato aka karanta da wannan ƙira'a ta tumasuhunna, kamar da Allah ta'ala ya ce fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wato sai su yanta bawa, a yanta bawa idan mutum yau matarsa zihari sai yanta bawa, sai ce min qabli an yatamassa, kafin su shafi juna. Kaga nan musayar shafa kenan ta ɓangarorin guda biyu. Amma idan mun ɗauki ƙira'a wadda aka share wannan alif ɗin wanda yake fa'idantar da shafar ta ɓangare ɗaya kawai, to wannan ma yana abkuwa, domin haƙiƙanin wanda yake saduwa shine namiji, wanda yake saduwa almasu shine namiji, shine haƙiƙa. An fi jingina wannan zuwa ga namiji, kamar yadda ya zo a bayanin na Maryam tana cewa walam yamsasni bashar, Allah anna yakunu li gulamun walam yamsasni bashar.
Ta yaya za a samu, zan samu ɗa alhali wani mutum bai taɓa shafata ba? Aga sai aka jingina shafar, sai Allah ta'ala ya jingina shafar ta ɓangaren mijin shi kaɗai. To kaga idan muka ɗauki ƙira'ar malam tamassuhunna yadda ya zo a nan, yadda Allah ya karanta, sai zama ma'anansa an kalli shafar ne ta ɓangaren namijin. Ba laifi ka sake ta kafin ka kusance ta, kafin ka shafe ta. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, ko kuma ya zama kun yanka musu sadaki, ko kuma ku haɗa tsakanin abubuwan guda biyu, duka babu laifi. Ku sake su kafin ku shafe su bayan kun yanka sadakin, wanda aya ta gaba za ta yi bayanin hukuncinsa. Sannan kuma ba laifi kuma ku sake su ku haɗa duka biyun, ya zama ka sake ta kafin ka kusance ta kuma kafin ka yanka mata sadaki, waɗanda duka ba laifi. Fala junaha alaikum idza talaqtum al-mar'a ba'da al-aqd biduni masis wa biduni tasmiyati mahar. Ka sake ta ba tare da ka shafe ta ba kuma ba tare da ka yanka mata sadaki ba. A cikin wannan duka ba laifi akan wannan. Sai ya zama au a nan bisa ga magana mafi inganci harfu atfin ne, harafi ne na adafi ala tamassuhunna, akan fi'ilin tamassuhunna. Anan kuma sai ya ba mu fa'ida ta fiqhun fa'intar halaccin miji ya saki mata kafin ya kusance ta. Ya halatta a shari'a, namiji zai iya kusantar sakin mace bayan ya aure ta, an ɗaura aure, kafin ya kusance ta. Allah ta'ala ce la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhun. To yaso da dama a cikin faɗin kalmar la junaha za mu fahimci abin da ya fi zama aula shine rashin sakin. Rashin sakin ya fi, saboda kalmar raf'ul janah din da aka ce la janah yana fa'idantar da wata fa'idar, ashe inda za ka haƙura ba ka yi sakin ba to da zai fi, domin sakinta a irin wannan halin bayan an ɗaura aure, bayan an ɗaura aure ba tare da an yanka sadakin ba, ko kuma an yanka sadakin ko ba a yanka ba, to akwai wani abu da zai haifar na wato matsala musamman ga ita mace ɗin. Mutane za su zo su yi ta tunanin akwai wani abu da ya faru da ita ko a wani abu da ya bayyana a tattare da ita da sauransu. To kaga ashe yin hakan zai zama kamar wani bata mata wato suna, ko da bata da wani laifi, zai zama akwai wata matsala da za ta iya shafarta da ita da danginta. Shi yasa ake so mutum kafin ya auri mace to ya tabbatar ya yi bincike, ka hanga ka hango, domin kada mutum ya zama bai yi bincike ba, mutum ya zama ya yi gaggawa cikin lamarin, wanda kuma gaggawa aiki ne na shaidan, ya zama kuma daga baya bayan an ɗaura auren abin ya zama ba zai yiwu ba, kuma matsaloli su zo su biyo baya. Galibi idan namiji ran shi ya ɓaci ko mace ta ɓata masa rai ko wani abu irin wannan, ko ga abokinsa ya aure ko wasu 'yan kuɗi suka faɗo masa haka dumus, kawai ba zai yi wani tunani ba sai ya ce zai yi aure. To sai bayan an je an yi komi, an kashe kuɗi, an yi auren, kuma sai ya ga zaman ba zai yiwu ba. Wani ma ya ƙi gaya wa matar, ba zai gaya mata zai yi aure ba, sai abubuwa sun kankama har an ɗaura aure sannan ta ji. To wataƙila tana bin sa wani tsohon bashi, to kaga sai matsaloli su taso. An taɓa samun irin wannan, shi har an ɗauki goro, ha an ɗauki goro an tafi ɗaurin auren, matar bata ji ba. An tafi za a je ɗaurin aure, masu ɗaura aure sun ɗauki goro an tafi, sai ga ɗan saƙo an ce ku dawo, ku dawo, akwai bayani. Masu ɗaura aure suka dawo, ba a sauran ɗaura auren ba. Ashe matar ce take bin sa bashi, ya sai da wani raƙuminta ne ko sanuwarta ce, ya murƙushe kuɗin kusan jika 300 da wani abu. A zace kai nan kai kana da kuɗi, wanda kana da kuɗi har kana da kuɗin aure, to ka biya ni bashi na, ban hana ka aure ba, ban hana ba, amma ka biya ni bashi na, ka biya ni bashi na sannan ka je ka yi aure. To ya an biya bashi ba kuɗin auren, kuma ba za ta yadda a yi auren ba matuƙar ba a biya ta bashin, dan to nan silili zai biyo baya, za ta iya kai ƙarar shi wajen hukuma. Da haka sai ya ce a haƙura auren da ba a yi ba har yanzu kenan. To kaga rashin tunani shi yake janyo irin wannan. Wani lokacin ka manta tana bin ka wani tsohon bashi shekara 25 da suka wuce, ka manta da shi, ka ce za ka yi aure. To ya kamata duk wannan abubuwan ka zauna ka natsu, ka hango me fa'idar auren, me matsalolin da zai biyo baya, shin kana da samu, kana da ƙarfi, ka cika sharuɗan yin auren ma ko baka cika ba, duk ka hango duka wa'annan da masalih da mafasid, sannan sai ka je ka yi auren. Amma rashin yin wannan sai ka ga an je an yi auren, daga baya kuma kafin a tare sai a zo a ce an fasa, kuma matsaloli su yi ta biyo baya, a samu yankewar dangantaka tsakaninka da sirkan da kuka yi auren da sauransu. To wannan shine abin da ake wa gudu. Haka duk da ya halatta, amma barinsa shine abin da ya fi zama aula.
Ya zama kar a yi auren tun farko, a yi bincike, ko kuma in an yi auren a haƙura a ci gaba da abin nan, matuƙar matsalolin da aka hango ɗin zai iya yiwa a ci gaba da wato zamantakewar auren. A nan kuma za mu fahimci halaccin miji ya yanka sadaki da kansa, ba laifi. Allah ta'ala ya ce aw tafridu lahunna farida, sai aka jingina yanka sadakin zuwa ga mijin, ko ka yanka sadaki. Shi ya halatta in an zo kai siriki, in ka yadda da sirikinka, ka ce to kai Alhaji ba matsala, kai kawai ka yanka sadaki, ka kalle ta ka ga abin da ya dace da ita ka yanka mata, ya halatta. Wanda kuma a cikin wannan akwai sauƙaƙawa, shi kawai da zai kalli samun sa, ya kalli abin da ya dace ya yanka. To in an ga ya yanka, suka ga suna buƙatar ƙari, suna iya cewa to Alhaji a ɗan ƙara, suna iya cewa a ƙara. Amma ba laifi a bashi dama shi da kansa ya ce to ni zan bata kaza a matsayin sadaki. Waliyanta su fawwala yanka sadakin a hannun mijin, ya ce kai ka yanka sadakin da kaga ya dace da ita, wannan babu laifi. Tunda Allah ta'ala ya ce au tafridu lahunna farida, ko kuma ya zama ku sake su kafin ku yanka musu sadaki. Ashe namiji yana yankawa mace sadaki. Sannan a nan za mu fahimci cewa ashe mace idan aka sake ta kafin a yanka mata sadaki, to bata cancanci komi ba daga wajen miji na wani abin da zai bata sai muta'a, muta'atu talaq, wanda gaba ta gaba za ta yi bayani, wato famati'uhunna ko mati'uhunna. Haka bata cancanci komi ba na wani sadaki da zai raba ya bata. Aya ta gaba da za mu zo mu yi bayani, wadda ita an riga an yanka sadakin, idan aka sake ta za a bata rabin sadaki. An sake ta kafin ta tare, za a bata rabin sadaki. Amma ita wannan kaga ba a riga an yanka sadakin ba. Tunda ba a riga an yanka sadakin ba, kaga ba magana cewa ga wani abu da ta cancanta, sai dai muta'a, abin da zai bata na muta'atu talaq, in banda abin da Imam al-Qurtubi ya hakaito daga wato Hammad bin Salama, wanda malami ne na Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala. An ruwaito, Qurtubi ya hakaito yana cewa wato idan har aka auri mace aka sake ta kafin a yanka mata sadaki, to ta cancanci rabin sadaki. Haka rabin sadaki shine haƙƙinta. To amma ra'ayin jumhur shine abin da yafi abin nan, ba ta da ba wani haƙƙi sananne. Haka za a koma ne zuwa ga urfi, kamar yadda gaɓoɓi na gaba za su yi bayani insha Allah. A nan kuma sai mu fahimci cewa ashe ya halatta wato miji ya auri mace, a ɗaura masa aure da ita ba tare da an yanka sadaki ba, abinda ake kiran nikahu tafwid. Ya halatta a yi nikahu, akwai nikahu tafwid, akwai nikahu tasmiya, wato aure wanda an ambaci sadaki, akwai kuma nikahu tafwid wanda ba ambaci sadaki ba. Ya halatta a ɗaura aure ba tare da an yi maganan sadaki ba kwata-kwata, amma dai an san da shi, amma an san da shi, saboda Allah ta'ala ya ce aw tafridu lahunna tafrida, ai ma lam tafridu lahunna farida. Ba laifi ka saki mace bayan an ɗaura aurenka da ita kafin ka yanka mata sadaki. Ashe ya halatta a ɗaura aure kafin a yanka sadaki. Kenan sai mu fahimci cewa ashe ba ɗaurin auren ba ne kaɗai yake tabbatar da sadaki. Abin da yake tabbatar da sadakin, yanka sadakin, ya zama an yanka shi, an ce ga abin da za a bata, ko kuma ya zama an yi duhuli da ita, wato an yi kwanciyar aure da ita. To idan aka yi kwanciyar aure da ita ko ba a yanka sadaki ba, to tana da sadakin mace irinta, tana da sadaqul mithl, sadakin mata irinta. Za a kalli mata irinta nawa ne sadakin su, a bata wannan sadakin, ko da ba a yanka sadaki ba. Ko mijin mutuwa yayi, kamar da muka faɗa a baya, za a bata sadaki, za ta yi ta kaba kuma za a bata sadaki, ko da bai tare da ita ba, ko da bai tare da ita ba in mijin ya mutu. In kuma da ransa ne ya sake ta, in da ransa ne ya sake ta kafin a yanka sadaki ya sake ta, to a nan wato bayan ya tare da ita, bayan ya tare da ita sai ya sake ta, to ko da ba a yanka sadaki ba, za a duba mata kwatankwacinta menene sadakin da ya dace da su, sai a bata irin wannan sadakin. Wato sadaki yana tabbata ne ta hanyar duhuli ko halwa, ya zama ya keɓanta da ita a gida ko da ba su sadu ba, ko kuma ya zama ya sadu da ita, ko kuma an yanka sadakin. To in an riga an yanka, to ko da ba a sadu ba ko ba a yi duhuli ba, to tana da ta cancanci rabi, kamar da aya ta gaba za ta yi bayani. Amma idan ba a yanka sadakin ba, to in har an riga an ɗaura auren ba tare da an yanka sadakin ba, an riga an ɗaura auren, to in ya sadu da ita, mun ambaci wannan, za a yanka mata sadakin da ya dace da ita. In ko bai sadu da ita ba, to ba ta da wani abu da za a bata sai mutu'a, sai mutu'atut talaq.
Shine za a wato ba ta wani abu kyauta ta tamattu'i, ta lallashi, wadda za mu yi magana akan ta nan gaba. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin mutumin da zai auri mace, ya aure ta amma sai ya sanya sharaɗi, wato a sanya sharaɗin cewa babu sadaki, zan aure ki amma ba sadaki, ya sa mata wannan sharaɗin, ko ita ta ce ta ɗauke masa, ta yafe masa sadaki. To daga cikin malamai akwai wanda suka ce auren yayi, wasu kuma suka ce a auren bai yi ba. Wanda suka ce auren bai yi ba cikin su akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kuma wanda wannan magana ita ce magana mafi inganci, domin an sanya sharaɗin sadaki kafin mace ta halatta gare ka. A cikin ayar Alkur'ani Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum. Wa uhilla lakum, kuma an halatta muku, ma wara'a dhalikum, abin da yake koma bayan wa'annan matan da aka ambata wanda an haramta muku, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum kaza kaza kaza. To bayan wa'annan matan da aka haramta, to an duk matar da bata shigo nan ba, to an halatta muku ita. Sai Allah ya ce an tabtagu bi amwalikum, ku nemi auren su da dukiyarku. To kaga sai Allah ya alakanta halaccin da me? Bi amwalikum, da dukiyar da zaka biya ta sadaki. To da wannan malamai suka tabbatar da cewa ashe shi wannan sadakin wajibi ne, wajibi ne, haƙƙi ne na mace, haƙƙi ne na mace a yanka mata wannan sadaki. Ita ba ta da yancin ta ce ta yafe, sai dai idan mahaifinta zai lissafa sadakin, mahaifinta ya lissafa sadakin ya bashi, ya ce ka je na baka, ko ita ta lissafa kuɗin ta bashi ta ce ka je ka biya, ko shi mahaifinta ya lissafa ya bashi ya ce yanzu ga kuɗi ka je ka biya sadakin yata. Wannan ba matsala, kamar kyauta ce ya masa. In an yi haka ba laifi. Amma a ce an yi auren ba sadaki, auren sadaka da ake cewa da Hausa, to wannan baya halatta. Domin wato shi aure idan aka sanya masa sharaɗin ba sadaki, to ya zama mai auren kyauta, auren sadaka, wanda kuma wannan auren sadaka ɗin hukuncinsa ya keɓanta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi shi kaɗai, shi kaɗai aka bashi wannan damar. Shi manzon Allah yana da yancin, yana da yancin, wato yancin ya auri mace ba tare da sadaki ba, in har ta zo ta ba da kanta gare shi, to yana da yancin ya aure ta ba tare da sadaki ba. Amma in dai ba manzon Allah ba, ko ba wane ne, to sai ya biya sadaki. Sadakin kuma baya da iyaka sama, baya da iyaka ƙasa, baya da iyaka, ya dai bayar da wani abu mai kima, komai yawansa komai kankantarsa. Sai dai ana son abin da yake ya bayar da abu mai kima mai daraja, sannan kuma ka a tsawwala. Idan aka tsawwala a cikin sadaki, sai kuma yakan kawo auren matsala. Amma idan aka sassauta, to sai auren yayi albarka. Da haka kenan halin baya kuɓuta daga halaye guda uku. Hali na farko ya zama an yi auren an sanya sharaɗin sadaki, an yanka sadaki. Hali na biyu ya zama an yi auren wato an san da sadakin amma ba a yanka shi ba. Hali na uku kuma ya zama a ce an yi auren ba tare da sadaki ba. To halin farko auren ya inganta ba laifi, an yi aure an yanka sadaki an biya, wannan ba matsala. Hali na biyu kuma ya zama ko an biya ko ba a biya ba, laƙadan ko ajalan, duka ba matsala, amma dai an yanka sadaki. Hali na biyu ya zama an yi auren ba tare da an yanka sadakin ba, amma an san da shi, daga baya za su je su shirya su yi yarjejeniya tsakaninsu ya bata sadakinta, wannan shi ma ya halatta. Amma hali na uku a ce an yafe sadakin ba sadaki kwata-kwata, to wannan auren baya inganta, wannan auren baya inganta. Duk da malamai sun yi saɓani akai, amma magana mafi inganci auren bai inganta ba. To irin wannan matar da za a aure ta a sake ta kafin a yanka mata sadaki, ita ce wadda Allah ta'ala ya ambaci iddata a cikin Suratul Ahzab cewa ba ta da idda. Za a aure ta a sake ta ba tare da an tare ba, ba tare da an tare da ita ba, sawa'un an yanka sadakin ko ba a yanka ba, amma dai an ɗaura aure ba su tare ba, ba a yi bukinta an kai ta gidansa ba, samu halwa ko ba samu saduwar aure ba, to a nan ba ta da idda. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna falaysa alaykum min iddatin ko fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Allah ya ce ya ku masu imani, idan kuka auri mata sannan kuka sake su kafin ku shafe su, kafin ku yi kwanciyar aure da su, to fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda akan su da za ku lissafa musu. Sai dai famatti'uhunna, ku yi musu kyauta ta tamattu'i, Wasarrihuhunna sarahan jamila, sannan ku sake su saki wanda yake mai kyau. To a can an yi bayanin iddar ne kawai, dan kuma sai aka yi bayanin hukuncin auren, hukuncin sakin, hukuncin irin wannan sakin shine mai ya halatta. Sannan aka yi bayani akan haƙƙin matar idan an sake ta irin wannan sakin, shine a bata mai kyauta ta tamattu'i. Wala junaha alaikum ko la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Ba laifi akan ku wato idan kuka saki mata kafin ku sadu da su ko kafin ku yanka musu sadaki. Yace amma famatti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, ku jiyar da su daɗi da kyauta ta tamattu'i. Wani sashi daga cikin malaman tafsiri sun tafi zuwa ga cewa wannan jumla ta wa matti'uhunna, wannan jumla ta wa matti'uhunna sun tafi akan cewa ma'tufa ce ala jumlatun muqaddara. To an yi adafinta ne a wannan wawun din, wawul ataf ne. To jumlar an yi adafinta ne akan wata jumla da za a kaddara ta, an yi adafinta akan jumlar da za a kaddara, za a kaddara ta da fatalliquhunna wa matti'uhunna, ku sake su sannan ku yi musu kyauta ta tamattu'i. Abinda za a kaddara domin kaddara fatalliquhunna ɗin nan za a fa'into shi ne daga faɗin Allah ta'ala la junaha alaikum in tallaqtumun nisa, babu laifi akan ku idan kuka saki mata. To fatalliquhunna, da haka ku sake su din ba laifi, wa matti'uhun, sannan kuma ku ba su kyautar su, kyauta ta tamattu'i. Sai zamo ma'anar wannan mun halatta muku sakin mata, wato mun halatta muku ku saki mata halal ne a wannan halin, amma dai ku bi su da kyauta. Sai ya kasance wato umarnin da za a kaddara din umarni ne na ibaha, fatalliquhunna, kaga nan umarni ne, amma al'amru huna lil ibaha, wato umarni ne na halacci, ya halatta ku sake su a wannan halin. Shi kuma umarnin da aka ambata a cikin ayar wanda shine wa matti'uhunna, sai zama umarni ne na wajibci, ma'ana wajibi ne kuma bayan kun sake su din to wajibi ne ku ba su kyauta ta tamattu'i. Wannan a ɓangare na malaman tafsiri sun tafi akan wannan. Wasu kuma daga cikin malaman li'irabi, malaman larabci da malaman tafsiri suna cewa a nan ba wani buƙatar a kaddara wata jumla, ba buƙatar a kaddara jumla, domin faɗin Allah ta'ala fatalliquhunna a can baya, wato wanda ake nufin ibaha, ake nufin halatta sakin da shi, wannan kalmar da aka ambata aka ce za a kaddara, za a fa'into ta daga cikin faɗin Allah ta'ala la junaha alaikum in tallaqtumun nisa. To matuƙar wato ana fahimtar ma'ana ba tare da an kaddara ba, to baya halatta a kaddara wani abu. Matukar za a fahimci abin ba tare da an kaddara shi ba, to baya halatta kuma a ce za a kaddara wani abu, domin kaddara wani abu wani nau'i ne na tawili, kaddara wani abu wani nau'i ne na tawili. Saboda haka asali shine ya zamo magana ta cika, al'aslu shine tamamul kalam, cikar magana shine asali, wa adamu ihtiyajihi ila taqdir, da kuma rashin buƙatuwar magana zuwa ga a kaddar wani abu, matakar musamman in maganar ma Allah ne ya yi ta ko manzansa. Abinda ake buƙatar a asali shine ba a buƙatar a kaddara wani abu, amma idan larura ta kama ta zo ba za a samu cikakkiyar fahimta ba sai an kaddara din, ana iya kaddarawa. To amma a nan da yake ana fahimtar sakin, tunda an yi maganar saki, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa, to dan ba buƙatar a ce kuma sai an kaddara wani abu. Haka wannan magana ta biyun kuma ita ce magana mafi rinjaye a nan. Akan wannan maganar ta biyun wanda muka rinjayar, sai mu ce faɗin Allah ta'ala wa matti'uhunna, ma'anansa iza tallaqtumuhun, idan kun sake su, abin da aka ambata a baya wanda za mu fa'into shi daga cikin faɗin Allah ta'ala la junaha alaikum in tallaqtumun nisa. To bayan kun sake su wannan irin, wato kun sake su din, to wa matti'uhun, ku ba su kyauta ta tamattu'i. Ma'anar matti'uhunna ko wa matti'uhunna a nan shine ka bata an yu'tiha ma fihi al-mut'a wal balagh, ka bata abin da zai lallashi zuciyarka ya kwantar mata da hankali, min zadin aw libasin aw ghairi zalik, abin da ya shafi guzuri da suturan sawa da abin da ya kama da haka, wanda abin da hali ya wato abin da hali ya nuna gwargwadon halinka da kuma gwargwadon urfi, da bata gwargwadon urfi da kuma gwargwadon halinka. Sai dai malamai sun yi saɓani akan cewa shin wannan kyautar wajibi ce ko kuma mustahabbi ce, kyauta ta tamattu'i, musamman ga matar da an sake ta kafin ta tare, me hukuncin wannan kyautar? Wasu daga cikin malamai sun tafi suna ganin cewa Wannan mutu'a din wajiba ce, wajibi ne, dole ne miji ya ba wa matar wannan kyautar matuƙar ya sake ta kafin ta tare. Ce dole ne ya bata wannan kyautar, kyautar wajibi ce, don umarni a nan da aka ce wa matti'uhun umarni ne na wajibci. Bayan kuma al'amru yaqtadi al-wujub, wanda wannan abu ne sananne a ƙa'ida ta usulul fiqh, sai an samu wata ƙarina da ta cire shi daga wajibci. Sannan kuma can gaba sai kuma Allah ya akkada wannan umarnin cewa mata'an bil ma'rufi haqqan 'alal muhsinin. Mata'an bil ma'ruf haqqan, kalmar haqqan ɗin nan ita ta ƙara akkada wajibcin cewa lalle kyautar wajibi ce, ce haqqan 'alal muhsinin. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Wannan shine fahimta da sauran magabata. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin a'a, wannan kyautar mustahabbi ce, duka ɗaya take da kyautar wadda aka sake ta bayan an tare da ita din. Mun san cewa nan can gaba Allah zai ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. To wannan magana mafi inganci kyauta ce ta wato tamattu'in kyauta din mustahabbi ce. Matar da ka tare da ita kun zauna zaman aure, an yi zaman duniya, kuma sai wani abu ya shigo aka rabu, to ita ma za ka yi mata kyauta ta tamattu'i a matsayin mustahabbi. Wannan shine magana mafi rinjaye. Amma ita wannan da yake ba a tare ba, malamai sun rinjaye da cewa mai kyautar wajibi ce, wannan ba ta wannan kyautar wajibi ce. Amma duk da haka akwai malaman da suke da ra'ayin rashin wajibcinta, suna ganin cewa mustahabbi ce, kamar irin waccan kyauta din ta wadda aka saki bayan an tare da ita. Su kuma suka ce kuma dalilin su saboda an yi ta'abiri da haqqan alal muhsinina, wato kyautar haƙƙi ne akan al muhsinin, wato akan masu kyautatawa. To wannan kalmar muhsinin din da aka ambata ita ta nuna cewa kenan kyautar ba wajibi bace akan kowa, dan ba a ce haqqan ala jami'in nasi ba, ba ce haƙƙi ba ne akan dukkan mutane, sai aka ce akan masu kyautatawa. Dan haka kenan muhsini sai ya bayar a matsayin mustahabbi, in baka bayar ba kuma ba wani laifi. Wannan shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas alaihi rahmatullah. Wannan shine ra'ayin wato mazhabar Malikiya. Sai dai almuhaqqiquna min al-ulama sun rinjayar da ra'ayin farko, suna cewa al-ihsan la yunafi al-wujub alladhi dalla alaihi al-amr. Wannan kalmar ihsan din da aka ce haqqan alal muhsinin baya kore wannan wajibcin wanda baya kore wannan wajibcin wanda umarnin yayi nuni zuwa gare shi. Dama umarni yana nufin wajibci. To da haka kalmar haqqan alal muhsinin din baya kore wannan wajibcin. Kuma abin da zai ƙarfafa wannan faɗin Allah ta'ala alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, wannan shi zai ƙara ma wannan fahimtar ƙarfi. Allah ta'ala sai ya mayar da muta'a din game da ɓangarorin guda biyu, wato kowanne zai bayar da ita gwargwadon taƙarsa, gwargwadon halinsa. Mai ƙarfi ya bayar gwargwadon ƙarfinsa, mai rauni talakai kuma ya bayar gwargwadon abin da ya abin nan. Kenan sai ya zama an kasa, kowa zaka bayar ne gwargwadon iko. Da haka suka nuna cewa wannan wajibi ne. Shi yasa hatta daga cikin almajiran Malikiya, yan mazhabar Malikiyan da yawa sun tafi akan cewa kyautar wajibi ce. Akwai Muhammad bin Maslama, wanda kamar yadda Ibn Arafa ya kawo a cikin tafsirinsa, Muhammad ibn Maslama wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imamu Malik, yana cewa al-mut'atu wajibatun yuqda biha, yana cewa mut'a wajibi ce a yi hukunci da ita. Yace iz la ya'ba an yakuna min al-muhsinina aw min al-muttaqina illa rajulu su', ba wanda zai ki ya kasance cikin muhsinai ko cikin masu takawa sai mummunan mutum. Wane ne zai ki yarda ya shiga cikin al-muhsinin ko zai ki yarda ya shiga daga cikin al-muttaqin? Sai mutumin banza. Da haka yake cewa kyautar wato ainihin ta wannan muta'a din wajibi ce, wanda kuma wannan shine magana mafi inganci. Da wannan sai mu fahimci wajabcin wannan kyautar ga matar da aka sake ta kafin wato ta tare a gidan mijinta. Matukar ba a yanka mata sadaki ba, to a yi mata wannan kyauta ta tamattu'i wajibi ne. Da Allah ta'ala ce wa matti'uhun. Sannan a ciki za mu fahimci zahirin ayar mai daraja tana nuna cewa idan miji yake banta da matar a cikin gida, in dai har bai sadu da ita ba, to shi ma wato ba wani haƙƙi da zai bata in dai ba wannan kyautar ta tamattu'i ba. Haka zahirin ayar yake nuna, don cewa malam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba. Kenan in an samu halwa bai kusance ta ba, ba wani abin da zai bata in dai ba wannan kyauta ta tamattu'i ba, in dai ba a yanka sadaki ba. Sai dai sahabbai sun riskar da halwa da shafa, sun ba su hukunci ɗaya ɓangaren wajabcin idda Da kuma bayar da wannan kyauta ta tamattu'i. Wajibcin idda idan an tare da ita, idan yayi halwa da ita, dole ne ta yi idda. In dai har yayi halwa da ita, shikenan, idda ta zama dole. Ba ruwan shari'a cewa sun sadu ko ba su sadu ba, matukar sun keɓanta irin keɓantar da za a iya saduwa da mace a cikin wa'annan 'yan mintuna, to shikenan ya zama dole ta yi idda in ya sake ta, sannan kuma zai ba ta sadakinta. Da haka sahabbai da sauran magabata sun riskar da wannan, sun riskar da wato halwa da me idan aka keɓanta da mace, to suka ce to ta cancanci wannan, ko da ba a yanka mata sadaki ba, ko da ba a yanka mata sadaki ba, to ta cancanta a bata wannan sadakin, kuma ya zama dole ta yi me, ya zama dole ta yi, ya zama dole ta yi idda. To a cikin wannan sai mu fahimci gwanintar Ubangiji subhanahu wata'ala wajen shar'anta dokoki irin wa'annan. Akwai gwaninta da hikima da kuma fuskantarwa wadda ta dace, domin rabuwar miji da mace a irin wannan halin bayan an ɗaura aure kafin a yanka sadaki, sai kuma mutum ya zo ya ce ya sake ta, wannan alal hakika yana haifar da abin da ake kira jafuwa, rashin fahimtar juna tsakanin miji da wato matar da mijin da ya sake ta. Za a samu takon saƙa da takaddama, kuma hakan zai zamo ya munana mata da ita da danginta gaba ɗaya, duka za su shiga cikin tashin hankali, da ita da iyayenta da danginta duka za su shiga cikin damuwa da kuma tunanin me ya janyo aka fasa, musamman idan ba a san me dalilin da yasa aka fasa ba. To wannan zai janyo zarge-zarge da dama, a yi ta tunanin cewa lallai akwai wani abu babban al'amari da ya hango a tattare da ita. In ba da haka ba, to ta yaya za a yi mutum ya yi wahala ya nemi auren mace, watakila ma har da kama kafa, har da kamun kafa da wane ne ya ta yi, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗin, ya yi ta ba da kyauta ta zuwa hira da sauran abubuwa da aka sani, aka zo aka kashe kuɗi, aka biya kuɗaɗen balis da ake a wannan zamanin da wane ne, ya zo a zo a kashe kuɗi, a gayyaci mutane, a zo a ɗaura aure, sannan kuma kawai ya ce ya fasa ba tare da wani dalili ba. Ba zai yiwu ba. Dole za a yi tunanin lalle akwai wani abu muhimmin abu da yake faruwa. To wannan ɓata mata sunan da ya yi da kuma jefa ta cikin wannan matsala da ya yi, to wannan shine yasa aka wajabta shi kuma aka yi masa kamar wani horo ne, kamar wani horo ne aka yi masa na musamman. To shi kuma yayi wani abin da zai daɗaɗa mata rai, wanda kuma zai sa mutane su fahimci cewa ba wata matsala ba ce ta sa aka fasa auren. Da haka Allah ta'ala ya zartar da wannan haƙƙin na baya ta wannan kyauta ta tamattu'i domin a lallashi zuciyarta, tasliyatan li nafsiha, domin a lallashi zuciyarta, wastibqa'an lil mawaddati al insaniya bayna at-tarfaini, domin kuma a dawwamar da wannan soyayya ta yan adamtaka tsakanin ɓangarorin guda biyu. Domin kyautar da zai ba su, in ya ba da kyauta mai tsoka, to yanzu ba za a ci gaba da gaba ba, musamman in ya bata mota ko kuma ya bata kuɗi masu yawa haka, ya bata miliyoyin kuɗi bayan ya sake ta. To kaga wannan zai zamo ya mai gurbin waccan matsalar da ya janyo mata. Shi yasa wannan abubuwa na matsaloli da ake jin tsoro irin su gaba da wane da za su biyo baya, to sai zamo duka ya yi maganin su ta hanyar wannan kyautar da zai bayar. Sannan zai kawar da abin da za a yi tsammanin cewa shi ne wani abu ne ya faru, ko wata matsala ce gare ta, ko wani abu ne ya hango game da ita, ko wani labari ya ji a kanta. Duka wannan zai kawar da wannan matsalolin duka ta hanyar bayar da wannan kyautar. To shi yasa aka wato ainihin wajabta bayar da wannan kyautar. Da haka wannan kyauta ta tamattu'i ga matar da aka sake ta kafin ta tare, sannan ba tare da an yanka mata sadaki ba, magana mafi inganci kyauta ce ta wajibi, dole miji ya bayar. To wajen bayarwa din sai Allah ya ce alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadaruhu, wato mai yalwa ya bayar da gwargwadonsa, shi ma kuma wanda yake maran yalwan ne ya bayar da gwargwadonsa. Kalmar qadaruhu, wato qadaruhu ɗin nan, shi ma nan malamai sun yi kira'o'i guda biyu. Akwai kira'al qadaruhu bi fathi dal, akwai kuma kira'al qadruhu bi sukuni dal. Duka kira'o'i ne guda biyu sun zo da wannan. Kira'ar jumhur ita ce ta zo da sukunin dal, alal musi qadruhu wa alal muqtari qadruhu, wannan shine kira'ar jumhur. To amma kira'a ta biyu ita ce kira'ar Ibn Zakwan da kuma Ibn Amir Da Hamza da Kisa'i, wato abin nan Ibn Zakwan daga Amir, shi Ibn Zakwan yana ruwaya ne daga Ibn Amir. Sannan kuma kira'a ce ta Hamza da Imam al-Kisa'i da Hafs an Asim da kuma Abu Ja'far, duka sun ruwaito da fataha kamar yadda malam ya karanta ana, kamar yadda yake rubuce, da yake mu muna karanta ruwaya ne ta wato Hafs an Asim, da aka sai ya zo da fataha, qada wato alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. To sai zamo in mun ɗauki kira'an farko wadda ta zo da fataha, sai zama ma'ananta ma yaqdiru alai, ya bayar da abin da yake da iko a kansa. In mun tafi akan kira'a ta biyu, sai zama ma'anansa bi qadrihi, ya bayar da gwargwadar yalwansa, gwargwadar arzikinsa. Za a duba a ga meye samunsa, to sai ya bayar da gwargwadon wato ainihin samunsa. Kalmar almusi'u a lugar Larabci shine alghaniyu. Almusi'u shine alghaniyu alkathirul mal, wato mawadaci wanda yake da dukiya mai yawa. Almuqtir kuma shine alfaqiru alladhi la in laysa indahu shay, shine talaka wanda bai da komai, shine almuqtir, shine ma'anansu. Sai zama jumla, wasu malamai suna cewa a nan isti'nafiya ce, la mahalla laha min al-i'rab, kawai ta zo ne dan ta bayyana wato alwajib alladhi awjabahu Allah, dan ta bayyana wajibin da Allah ya wajabta a cikin faɗin Allah ta'ala wa matti'uhun. Aikin ta kenan, ta zo ne dan ta tabbatar da wannan wajabcin. Wasu kuma suka ce a'a, ta zo ne fi mawdi'i nasbin alal hal, wato hal ne na wawul jama'a ɗin nan da yake cikin matti'uhunna, sai zama ma'anansa matti'uhunna hala kaunikum musirina aw musirin, ku ba su kyautar su ta tamattu'i a halin kasancewar ku mawadata ko halin kasancewar ku marasa wadata. Alal musiri qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, wato mai yalwa ya bayar da gwargwadon yalwarsa, maran yalwa kuma ya bayar da gwargwadon halinsa. Sai ya zamo a nan akwai lura da halin miji a wajen bayar da wannan kyautar ta tamattu'i. Ana lura da halin mijin, idan mai hali ne to ya bayar da gwargwadon halinsa, idan kuma talaka ne kuma ya bayar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Allah ya ce alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. A nan kuma za mu fahimci cewa wato shari'a tana hana a kallafa wa mutum abin da baya iyawa. Aka ce mai yalwa ya bayar da gwargwadon hali, gwargwadon wato yalwarsa, maran yalwa ya bayar da shi ma gwargwadon abin da ya mallaka. Kenan ba a son a kallafa wa mutum abin da baya iyawa. Idan mutum talaka ne, ba za a ce sai ya bayar da irin abin da Alhaji wane ya bayar lokacin da ya saki yar gidan wanci, ba za a kallafa masa ba. Wanda kuma wannan ka'idar Alkur'ani yana nuni zuwa gare ta aurere masu yawa. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da take iyawa. Wannan shine ka'ida ta shari'a, da haka ba a tilasta mutum a ce ya bayar da abin da ya fi karfinsa. Sannan a nan za mu fahimci cewa ana lura da halaye a wajen hukunci, sai a tabbatar da kowane hukunci a halin da ya dace da shi. Shi yasa aka ce alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Wannan muta'a din kamar da muka faɗa takan saba da sabawar halayen mutane da kuma wadatarsu. Urfi za a koma, shi zai tantance mai aka saba bayarwa a urfi, a kuma a duba gwargwadon samun mutum. Idan abin ya ci tura, akwai malaman da suke ganin sai a bata rabin sadakin irinta, sai zama an haɗa hukuncin ta da hukuncin ayat da za ta zo gaba, wadda an sake ta bayan an yanka mata sadaki. Daga sai a duba mai ya dace da ita, in ya dace a bata kaza, to shi kuma sai ya bata rabin wannan abin da ya dace. Wasu sun yi hukunci da wannan, wasu kuma sai suka ce a'a, za a mayar da abin wajen alkali ne. Idan abin ya ci tura, to za a koma wajen alkali. Alkali shine wanda zai yi bincike ya san halin mijin, sai ya yanka masa gwargwadon abin da ya dace, kamar nafaka ne. Zaka alkali ne zai duba ya ga mai ya dace ya bayar a matsayinsa, to sai a yanka masa abin da ya dace. Shi yasa mutanen kirki daga cikin magabata su ne wanda in sun saki mata suke musu kyauta, wato cikin kyauta mai yawa kuma cikin daɗin rai da farin ciki. Ana ruwaito wani asar daga Alhassan ibn Ali, Hassan ibn Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ɗa ne ga Nana Fatima radiyallahu anha, ‘yar manzon Allah sallallahu. Ana cewa lokacin da ya saki wata matarsa, sai ya bata kyautar tamattu'i ta dirhami 10,000. Matta'a mura'atan tallaqaha bi 10,000 dirham, wato dirhami 10,000, dirhami 200 yake isa zakka, dirhami 200. To shi ya bata dirhami dubu dubu har 10, duk wannan a matsayin kyautar tamattu'i.
To kaga wannan ina Ahlus sunna wanda za a sake mace, kayan da aka ɗinka mata ma sai an ƙwace, kayan da aka ɗinka da wane duka sai an ƙwace. Kaga albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ga abun koyi nan, irin waɗannan magabatan su ya kamata a yi koyi da su. Lokacin da aka bata kuɗin take cewa mata'un qalilun min habibin mufariq, ta ce kyauta wato ɗan jin daɗi kaɗan daga masoyi wanda aka rabu da shi. Ɗan jin daɗi kaɗan, ma'ana hasarar da ta yi na rabuwa da shi ya fi duk wannan abin da ya bata. Abin da ya bata ɗinnan ɗan kaɗan ne bisa ga asarar da ta yi na ainihin rabuwa da shi. To haka ake buƙata a baya da wannan kyautar cikin daɗin rai, a ɗauke ta cikin mota a kai ta har gida a ajiye ta in ta tare, in bata tare ba kuma dama tana gidan iyayenta, sai a bi ta da wannan kyauta ɗin, gagarumar kyauta, dan a yi maganin wannan matsalar da ta faru. Allah ya ce wa matti'uhunna alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, ya ce mata'an bil ma'ruf. Wannan wata kyauta ce, wani wato wani mata ne, wata kyauta ce bil ma'ruf, gwargwadon abin da ya dace da urfi. Kalmar mata'an a nan yana iya ya zama masdar ne, wato maf'ulan ne mutlaqan, maf'ul ne mutlaq, amil ɗinsa matti'uhunna wa matti'uhunna, ma'ana wa matti'uhunna tamti'an, tamti'an bil ma'ruf, ku jiyar da su daɗi, jiyarwan daɗin da ta dace da urfi. To sai zama mata'un a nan ma'anansa tamti', wato jiyarwa, jiyar da daɗi. Mata shine jiyar da daɗi, kamar kalmar kalam ne ma'ananta taklim, kamar kalmar salamun ne ma'anansa taslim. To shi ma nan mata bi ma'ana tamti ko abin da ya kama da haka. Kuma ta iya ya zama hal ne, ai hala kaunin alqadri aw alqadri mata'an, halin kasancewar wannan gwargwadon abin da za ku bayar ya zama mata'an, wani abu ne na jiyar da su daɗi, ya zama kuma bil ma'ruf, ai bi ma yaqtadihi al-urf, da abin da ya dace da urfi za a bayar, a duba abin da ya dace da urfi. Wannan ba'un din sai ta zama lil musahaba, wato ya zama wato jiyar da daɗi wanda take tare da abin da ya dace da shari'a ya kuma dace da urfi. A nan sai mun fahimci cewa wato urfi ana lura da shi a shari'a matuƙar bai saba wa shari'a ba, saboda Allah ta'ala ya ce mata'an bil ma'ruf, sai ya ce haqqan alal muhsinin. Kalmar haqqan a nan mansuba ce akan cewa masdar ne li fi'lin mahzuf, masdar ne na wani fi'ili da aka share, ai a huqqu zalika haqqan, ina tabbatar da wannan a matsayin haƙƙi, haqqan ne, wannan haƙƙi ne na wajibi. Kalmar alhaqqu a larabci shine ash-shay'u thabitu lazim, shine abin da yake tabbatacce dawwamamme, wanda kuma yakan kasance ko a cikin labari ko a cikin hukunci. Idan ya kasance a cikin labari sai ya zamo wato wannan labari ya zamo labari ne na gaskiya. In kana fil akhbar fa huwa sidqu, in ya shiga cikin labari sai zama ma'anarsa as-sidqu. In kuma ya shiga cikin hukunci sai ya zama haqqan ma'anarsa al-adlu. Idan hukunci ne sai zama ma'anarsa haqqan, wato wannan adalci ne, ma'anarsa al-adlu in ya shiga hukunci. In kuma ya shiga cikin labari sai ya zama ma'anar haqqan shine gaskiya. Kuma yakan haɗa ma'anonin duka biyu, bainal adli wa bainal sidq. Sai a ɗora wato as-sidq din in sun zo a wuri ɗaya, sai a ɗora as-sidq din alal khabar, al-adl din kuma a ɗora shi alal ahkam, kamar da ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Haka sai a ɗora as-sidq din alal khabar, al-adl din kuma a ɗora shi akan al-ahkam. Allah ta'ala ya ce haqqan alal muhsinin. Lafazin al-muhsinin ma'ana shine fa'ilul ihsan, wanda ya aikata ihsani. Haƙƙi ne akan mutanen da suke aikata ihsani, suke ƙoƙarin kyautata aikinsu. Domin kalmar al-muhsin ismu fa'il ne, ana ismu fa'il ne daga ahsana, ay qama bil ihsani wa amila bihi, wanda ya tsayu wajen aikata ihsani, ya tsayu wajen yin ihsani da kuma wato ainihin aikata shi. Sai zama kalmar al-ihsan a nan shine ma kana muwafiqan li shar'i. Haqqan alal muhsinin shine mutanen da suke kyautata aiki, aikin da ya dace da shari'a. Amma kalmar al-ihsan idan suka zo tare da kalmar al-adlu a wuri ɗaya, aka kawo kalmar al-adlu, aka kawo kalmar al-ihsan tare a aya ɗaya ko a wuri ɗaya, sai ya zamo ma'anar wato al-adl din shine adalci wanda aka sani, al-ihsan ɗin sai zama shi kuma al-fadlu za'idu alal adl, wato falala ƙari wanda ya kasance ƙari ne akan adalci, kamar da Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah yana yin umarni da adalci. Kaga wannan adalci kenan, wal ihsan da kuma kyautatawa. To sai zama al ihsan a nan Ana nufin wato kyautatawa ƙari akan adalcin. Bayan an yi adalcin, sannan kuma sai a bi shi da kyautatawa. Domin kalmar ihsan wani lokacin takan zo da ma'anar abin da ya dace da shari'a, ko da ko abin wajibi ne, ana iya ce masa ihsan. Ihsani ma ana ce masa wajibi, wanda wannan shine hujjar su Imam Malik da sauransu akan tunda an ce muhsinin, kenan ihsani ba wajibi ba ne, shi yasa kenan kyautar tamattu'i ba wajibi bace. Amma malamai suka ce a'a, idan aka ce al-ihsan yana zuwa da ma'anar abin da ya dace da shari'a, ko da ko abin wajibi ne, ana iya kiransa da suna al-ihsan. Kuma yana zuwa da ma'anar maza da alal wajib, abin da ya karu akan wajibi. Wannan idan yakan zo a wannan ma'anar idan an haɗa shi da kalmar adalci tare a wuri ɗaya, kamar yadda muka karanta aya inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. To nan ihsan sai zama maza da alal adl, maza da alal wajib, abin da ya karu akan wajibi. Allah ta'ala ya ce mata'an bil ma'ruf, kyauta ta tamattu'i, kyautar da ta dace bil ma'ruf, da abin da ya dace da shari'a da kuma urfi, haqqan alal muhsinin, a matsayin haƙƙi na wajibi akan masu kyautatawa. A cikin wannan ayar za mu fahimci Allah ta'ala ya ɗauke laifi daga kan mazaje wanda suke sakin matansu kafin su tare da su. An ɗauke laifi cewa babu laifi su sake su kafin su tare da su, ko kuma su sake su kafin su yanka musu sadaki. An ɗaura aure kafin a yanka sadaki, duka ya halatta, matuƙar ya ga akwai maslaha da ta janyo a yi hakan, ba laifi. Matsalan ya zama za a yi sakin ne ba tare da wata maslaha ba, to wannan zai janyo mafsada da rashin fahimtar juna da sauransu. Amma in an hango maslaha cewa auren ba zai yiwu ba, to ba laifi, ana iya sakinta a wannan halin. To sai kuma ayar ta bayyana haƙƙoƙi na matar da aka sake ta a irin wannan halin. Mai haƙƙinta shine haƙƙinta a yi mata kyauta ta tamattu'i, kuma kyautar wadda ta dace, wato za a duba ƙarfin mijin ne da matsayinsa da halinsa. Idan sun yi ittifaki, kaga fa ni'ima. Idan kuma sun samu saɓani, to sai a koma wajen alkali. In ba a son koma wajen alkali, to sai a bata rabin abin da ya cancanta a bata na sadaki. Sai a bata rabin abin da ya cancanta a bata na sadaki dan a warware matsalan ba tare da an je wajen alkali ba. In kuma an kasa samun daidaito, to sai a koma wajen alkali. Alkali sai ya warware matsalar, ya yanka masa abin da ya dace da ainihin matsayinsa. Duka wannan an yi saboda a dawwamar da soyayya da kuma wannan ulfa ɗin ta tsakanin wato 'yan adam, tsakanin musamman 'yan adam wanda suke musulmi. A cikin wannan sai mu fahimci irin yadda shari'a take lura da haƙƙin kowanne. Shi an ba shi dama saboda maslaharsa ne, ta iya yiwa sakin shi ne maslaha gare shi kafin ta tare, domin idan ta riga ta tare, to kuma akwai zai fi zama matsala bayan ta riga ta tare. In har sai ta riga ta tare, don matsalar da aka hango wadda ta nuna cewa ba zai iya bari ta tare ba, to min babu aula in ta tare matsalan ta ƙara girma. Don miji kafin mace ta shigo yana jin zai iya zama da ita ko a wani hali ne, amma in ta shigo da ayi kwana biyu sai ya ji kuma an samu matsala, sai ga ba zai iya haƙuri zama da ita ba. To kafin ta shigo din yana ganin ba zai iya zama da ita, to ina ga ta riga ta shigo, to kaga matsalan za ta ƙara girma ne. Shi yasa a yi sakin a wannan halin yafi a ce a bari sai ta tare, wanda yafi zama matsala. Don haka in ya ga maslahar ya sake ta a wannan halin, to ya halatta ya sake ta saboda wannan maslaha ta shi. Haka kuma ita sai aka yi wajabta cewa ya bata wannan kyauta zan a kwantar mata da hankali. Kaga wannan samaha ce, rangwame ne da sauƙi, wadda kuma sauƙaƙawa da tausayawa da lura da maslahar bayi irin na addinin musulunci. Mun gode wa Allah da ya arzikta mu da wannan shari'a wadda take mai matuƙar falala ta addinin musulunci. A taƙaice Allah ta'ala yake cewa la junaha alaikum, babu laifi a kanku, in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba, ko kuma idan har ba ku shafe su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma idan ba ku yanka musu sadaki ba, a wannan halin ku sake su duka babu laifi. Wa matti'uhunna, Allah ya ce ku ba su kyautar tamattu'i, alal musi'i qadruhu, wanda yake da yalwa ya bayar da gwargwadon yalwarsa, wa alal muqtiri qadruhu, wanda yake da kuma ƙarancin yalwa ya bayar da gwargwadon halinsa, mata'an bil ma'ruf, a matsayin kyauta da ta dace, wadda ta dace da shari'a, ta dace da urfi, Haqqan alal muhsinin, a matsayin haƙƙi na wajibi akan masu kyautatawa. Allah ya sanya mu cikin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.